Ba wani dogon bambanci aka samu ba. Kamar yadda ka sani, ko bara mutane sun yi sallah cikin matsi na tattalin arziki. Abinda kawai za a cewa kila yanzu ma matsi ɗin kuma sai ya ƙara ƙaruwa bisa ga sallar bara inda aka yi. Kuma kamar yadda ka sani, shi ɗan adam koyo shi idan abu ya wuce ko da wahala ne yakan mance da ita. To kamar yadda abubuwa suka gudana waccan sallah ɗin, haka ma wannan sallah ɗin ba kowa ya samu zarafi da sukuni na yin abubuwan da ya kamata shi ba ko kuma waɗanda aka saba. Mu inda aka hito muna yara mun san cewa har mamaki aka yi idan ba ga gida ba a yi yankan a bisashen layya ba. Amma yanzu sai ka je ga unguwa ka ga ɗaiɗaikun gidaje ne ma suke da sukunin yin wannan nau'i na ibada ɗin. Wannan bai rasa nasaba da matsi na tattalin arziki wanda ƙasa take ciki. Alhamdulillah, a ƙasashe irin na musulunci, har dai ma a ce irin gari irin Sokoto, za ka ga duk yadda yanayi yake, gwargwadon hali mutane suna ƙoƙari su ga cewa sun cika wannan fanni na addinin musulunci ɗin. Kuma so da yawa za ka ga cewa mutane tun da wuri-wuri suna ƙoƙari su ga cewa sun tanadi bisashe, sun tanadi tuwahi na kansu da na iyalansu saboda a samu walwala lokacin wannan biki na ibada ɗin. Bahaushe ai kullum cewa kai gara jiya da yau. To kuma shi aka wa gudu. Gaskiya bisashe bana kamar yadda na ga farashin su sun yi tsada bisa ga na bara ko kuma bisa ga na shekarun da suka wuce. Ka san koyaushe mutanenmu sun al'adanci su ce komi in ya ƙara tsada kuma komi za a tashe shi wajen farashi ne. Idan ka kula yanzu ma sai ka ji mutum yana cewa bisa zai sai suwa amma ai dala ta tashi. To me ya haɗa dala da bisarka ko kuma cefane ko kuma kayan abinci? To amma haka abubuwan suke tafiya. Za ka ga koyaushe idan aka ƙara samun matsi na tattalin arziki, shi kuma zai yi tasiri ga sha'ani na gudanar da bukukuwan sallah har da wajen sai da bisashe. Kar ka mance da cewa wannan sallah ta bana ta zo lokacin da an ƙara an ka jaye ta abin nan na man fetur, tallafi na man fetur. Bisashen nan wasu ana zuwa da su daga wajen maƙwabtanmu ƙasashe waɗanda suke maƙwabtaka da Najeriya da kuma daga ƙauyuka. To shi kuma wanda zai zo da bisatai birni, to lalle sai ya yi la'akari da wahalar da ya sha da kuma yawan kuɗin da ya biya kamin a kawo mishi wannan bisa cikin kasuwa ɗin. To duk wannan ya sa ka ga farashin bisashe ya tashi kuma ba kowa ya samu sukunin yin wannan. Mu tun tashin mu mun isko cewa ana wannan al'ada ɗin ta yin taremi, kuma har yanzu muna a bisa gare ta. Amma ina zaton cewa ka san Sokoto komi nata na ɗaya dai akwai sha'ani na ilimi cikin abubuwa in ka zo garin Sokoto. Akwai kuma tanadi da fasaha irin ta shugabanni da dubarori. To wannan gashin da ka ga ana yi, ai duk saboda a ga cewa an tanadi naman ne bai saurin lalacewa ba. Shi na sa. Kuma sannan akwai dama ta cewa ka sarrafa naman ta yadda kake so. Ka ga dai wanda yake gashin nama zai ci nama gasasshe, zai kuma ci soyayye. Saɓanin wasu garuruwa waɗanda ɗanye ne kawai ake soyewa. To ashe ka ga mun yi dubara, ka ga an samu riba biyu kenan. Na ɗaya ga gasasshe kuma ga soyayye, sannan kuma wajen ajiye shi ma ko inda babu firijin za ka ga idan aka sarrafa shi zai fi daɗewa bai lalace ba. To wannan shine dalilin da ya sa ka ga yadda muke yin namu ya bambanta da wasu garuruwa. To in dai mutane suna da hankali sun ji ko Bahaushe ya ce ina amfanin baɗi babu rai. Duk wani murna da za ka yi da wani farin ciki da za ka yi idan zai zama sanadin kwana asibiti ko kuma rasa rayuwa, to ashe ka ga wannan murnar da ka yi kenan za a ce ta koma ciki. To saboda hakan ga matasanmu ya kamata su wa kansu faɗa. Lokacin bukukuwan sallah ba lokaci ne na ganganci ba, lokaci ne na ziyarce-ziyarce da sada zumunta da kuma ayyuka na addinin musulunci. To saboda hakan ga da ka zo wurin bikin sallah a ce, "A Allahu Akbar, ai sallar bara muna tare da wani," ko kuma yanzu ga shi na ya rasa ƙafa tai ko hannu nai. To ashe ko kaga ya kamata a ce matasanmu sun wa kansu ƙiyamun laili. Kamar yadda Kake gani yanzu Sokoto an fara samun dama abin. A Federal Road Safety tana ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ta shawo kan wannan ɗin. To kuma sannan mu hakkinmu ne na iyaye, hakki ne na shugabanni su ma su ga cewa sun yi discouraging ɗin 'ya'yansu. Uwaye suna da laifi ƙwarai da gaske, domin mafi yawanci za ka ga iyaye su suke sai ma 'ya'yansu abubuwan hawa ko suke ba 'ya'yansu abubuwan hawa. Mafi yawancin lokaci ma za ka ga 'ya'yan nasu ba su ko kai lokacin da ya kamata a bar su su tuƙa motoci ba. Kamata ya yi duk wanda zai tuƙa mota a Najeriya ya zama sai ya shekara 18 da haihuwa. Amma sai ka ga abin da ake ce ma under age driving, sai ka gane su har dai lokacin bukukuwan sallah. Kai ma yanzu gangancin ma ya kai inda ya kai, sai ka ga an keɓe wuri inda ake boris, ana wasa da mota, ana ɗaga kan babur sama, haka ita ma mota. To yana da wuya a kwashe lahiya. So da yawa za ka ga cewa kafin a ƙare wannan bikin an samu matsaloli na kariya, na matsaloli na hatsura, matsaloli ma na rasa rayuka. To kaga kenan murna ta koma ciki. Ya kamata uwaye su ɗauki mataki a kan wannan. Ma ai dole ne. Ya kamata ma uwaye su san cewa kiyo ne Allah ya ba su. ‘Ya'yan nan da kake gani ba haka sakakai Allah ya ba mu su ba. Wato Allah zai tambaye mu kiwon da ya ba mu. Hakan ga ya kamata uwayen yara su tabbatar da cewa suna sa ido ƙwarai da gaske akan wuraren da 'ya'yansu suke zuwa har dai lokacin bukukuwan sallah. Kaga yanzu misali, so da yawa yanzu idan ka tambayi iyaye ba su ma san inda 'ya'yansu suke ba. Kuma za ka ga har mangariba ta yi, har dare ya yi, ana amfani da damar cewa lokacin bukukuwan sallah ne. To wannan lokacin bukukuwan sallah ɗin da ake barin 'ya'ya mata suna abin da suka ga dama, haɗarin shi shine wata a wannan lokacin ne za ta lalace, za a lalata ta. Wata a wannan lokacin ne za ta koyi shaye-shaye. To saboda hakan ga lokutan nan, 'yan kwanakin nan na bukukuwan sallah, lokuta ne wanda fiye da kowane lokaci ya kamata a ce uwayen yara sun sa ido akan movement na 'ya'yansu. Ba a ce kada a bari a yi ziyarce-ziyarcen 'yan uwa ba, amma a kula, a tabbatar da cewa yaran nan sun je inda ya kamata su je, kuma sun dawo gida a lokacin da ya kamata su dawo. To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya gwada mana wannan muhimmiyar rana, kuma muna roƙo Allah ya ƙara gwada mana baɗin baɗaɗa. To kuma ina taya murna ga shugabanninmu, ina taya murna ga jama'a da duk kowa da kowa, jama'ar musulmi, da Allah ya nuna mana wannan rana. To kuma ina son mu yi amfani da wannan dama mu ƙara kusanci ga mahaliccinmu Ubangiji, sannan kuma a yi amfani da wannan dama ta inganta zumunta tsakani, a yi amfani da wannan dama ta taimakon waɗanda ba su da cikinmu da kuma taimaka ma gajiyayyu. Allah ya gwada mana baɗi.